Wani irin wannan cin hanci da kake gani a ofis da sauransu da sauransu, shi gani yake kamar in ba wannan to yaya zai samu yadda zai yi? A'a, kana cin hancin ma Allah ya baka yadda za ka yi? Balle kuma yanzu za ka bi shi, ka bi Allah ka zura ido. Lokacin da Allah ya ma Annabi Musa umarni cewa ya fita da bayinsa, ma'ana ya fita da bayin Allah cikin dare, fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un.
فأسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Allah ya ce ma Annabi Musa wahayi ya mishi, ya ce to ku kwashe, ya ce ka kwashe duk wanda suka yi imani ku fita cikin dare. Gwamnatin Fir'auna ta ɗauki mataki na ƙarshe a kan hanyar da Allah ya ma Annabi Musa umarni ya bi, hanyar in ana tafiya teku ne ƙarshen. Amma tun da Allah nan ya ce ya bi, nan ya bi. Ya sani ba ta ɓullewa. Inda aka ce ya bin teku ne ba zai yiwu a ƙetara shi ba, amma tun da Allah ya ce ka bi sai ya bi. Yana tafiya sai ya isa bakin teku, aka tsaya curko-curko, can sai ga tawagar Fir'auna da jama'arsa. Annabi Musa alaihi salatu wasalam da masu imani sun hango Fir'auna da jama'arsa, Fir'auna sun hango Annabi Musa da jama'arsa. Mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Qala kalla kalla inna ma iya rabbi sayahdi.
قال كلا إن معي ربي سيهدين.
Allah ya ce falamma tara aljam'ani, lokacin da waɗannan rundunoni biyu, tawaga biyu suka fara hangen junansu, waɗannan suna ganin waɗancan, waɗancan suna ganin waɗannan. Ƙala ashabu Musa, sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, suka ce mun shiga hannu. Ƙala kalla, Annabi Musa ya ce mun shiga hannu. Inna ma iya rabbi sayahdin, ya ce ina tare da Allah zai nuna mana ya damu yi. Allah sai ya ce mishi a bugi teku da sandar da aka buga sai aka samu hanya, saboda ya miƙa wuya. Kai ne idan shari'a ta ce ka bi Allah sai ka yi calculation. Haka ne abin da yawa mutane suka gagar, haka ne. Shi an ce ya bar karɓan cin hanci, to yana kallon albashinsa, to albashin yayi za a yi? Allah kuma yana da ƙofofin daban da shi ba wanda ya san iyakacinsu. Wallahi ma Allah yana da hanyoyin daban da shi ba wanda ya san iyakacinsu. In ya ce ka zauna ka zauna, in ya ce ka tsaya ka tsaya. Haka suka sadaukar. Allah sai ya ba su mafita. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Allah ce duk wanda ya ji tsoron Allah ya tsare dokokin Allah, Allah ya ce zan ba shi mafita. Zai ba shi ko bai ba shi? Zai ba shi. Zai ba shi. To Annabi Musa yayi. Allah ya ce thumma ataina Musa alkitaba, sai muka ba mu Annabi Musa littafi na at-taura tamaman alallazi ahsana, wadda cikar ni'ima ne ga wadda ya aikata mafi kyawun aiki, shine Annabi Musa. Wa tafsilan li kulli shay'in, Allah ya ce kuma littafin bayani ne daki daki akan komai. Duk abin da ɗan adam ke buƙata, addini ko rayuwa, Allah ya rubuta ma Annabi Musa wannan. Wa hudan, Allah ya ce kuma wannan littafi da muka ba ma Annabi Musa shiriya ce, wa rahmatan, kuma rahama ce, jin kai ne, la'allakum bi liqa'i rabbihim yu'minun. Allah ya ce saboda su zama masu imani game da haɗuwa da ubangijinsu. A suratul A'raf, qala ya Musa inni istafaituka
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
wa katabna lahu fil alwahi
وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
wa tafsilan likulli shay. Qala ya Musa, Allah ya ce mishi ya Musa inni istafaituka 'alan nasi bi risalati wa bi kalami. Yace ni na zaɓe ka tsakanin mutane da manzanci na da kuma yin magana da kai kai tsaye. Allah ce ni na zaɓe ka. Fa khus ma ataituka, ka riƙe abin da muka baka na attaura, wa kun mina shakirin. Allah ce kuma ka zama daga cikin masu godiya. Allah sai ya ce wa katabna lahu fil alwahi, mun rubuta ma Annabi Musa a cikin allunan attaura min kulli shay'in, duk abin da ɗan adam ke buƙata. Mau'izatan, don ya zama wa'azi wa bayin Allah, wa tafsilan li kulli shay'in, bayani daki daki. Allah ya ce akan komai, fa kusha bi quwwa. Allah ya ce to ka riƙe attaura da kyau. Wa amur qaumaka ya'khuzu bi ahsaniha, ka umurci mutanenka su riƙe mafi kyan hukunce hukuncen da Allah ya saukar a cikin attaura da kyau. Sa'urikum daral fasiqin. Allah ce zan nuna muku gidajen fasikai waɗanda suka ƙi su bi Allah yadda al'amari ya kasance gare su. Allah ce ku riƙe ta da kyau. Ai ba wani abu a rayuwa da za ka riƙe ka riƙe tabbas kamar ka riƙe wahayin da Allah ya. Ba abu da za ka riƙe ka riƙe abu mafi tabbas kamar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila alla tattakhidhu min duni wakila.
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا.
Allah ya ce mun ba mu Annabi Musa alaihi salatu wasalam littafin at-taura. Wa ataina Musa alkitaba waja'alnahu hudan li bani Isra'ila, sai muka sanya littafin ya zama shiriya wa banu Isra'ila. Me ke cikin littafin? Allah tattakhidhu min duni wakila, kar ku riki wani abin dogaro koma bayana in ji Allah. Ce to haka muka sanya at-taura. To Allah ya ce Annabi Musa ya kyautata, ya kyautata, ya yi tsayuwan daka. Allah ce da muka tashi mai sakayya sai muka bashi attaura. A cikin tilawa da an mai kafin mu fara karatu a cikin suratu Gafir, walaqad ataina walaqad arsalna Musa ko bi ayatina wa sultanin mubin.
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب.
Allah ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina wa sultanin mubin. Hakika mun aiki Annabi Musa da ayoyinmu da wani hujja mai ƙarfi ila fir'auna wa hamana wa qaruna. Allah ce mun aiki Annabi Musa zuwa ga fir'auna da hamana wazirinsa da qaruna, faqalu sahirun kadhab. Shi yasa ko cutar da annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi sai ce rahimallahu Musa faqad udhiya bi akthar min hadha fa sabara. Yakan ce Allah ya ji kan Annabi Musa, an cutar da shi sama da haka yayi haƙuri. Annabi ya ce ni ma dan yi haƙuri. Shi yasa shi karantaswa ko da'awa waɗannan rukunai guda biyu in ba su samu baya yi. Abu na farko, yi don Allah. Addinin ba naka ba ne, littafin ba naka ba ne, duk ko masallaci ne aka ce na Allah ne. Saboda haka in dai ba kira za ka yi zuwa ga Allah ba, to ba zai taɓa tafiya daidai ba duk abin da ka tara na ilimi. Dole sai an yi kiran zuwa ga Allah. To Allah ya ce Annabi Musa ya tsaya akan kafansa. Ka san dai wadda aka tura shi gun Fir'auna da Hamana da Karuna, ai yayi aiki. Yayi aiki. To Allah ya ce thumma ataina Musa alkitaba, sannan sai muka ba mu Annabi Musa littafi na at-taura tamaman, izam cikan ni'ima ga Annabi Musa, alallabi ahsan, ga wadda ya kyautata shine Annabi Musa, wa tafsilan li kulli shay'in, sannan kuma bayani ne daki daki akan komai da komai, wa hudan, Allah ya ce at-taura shiriya ce, wa rahmatan, at-taura jin kai ne, la'allakum bi liqa'i rabbihim yu'minun, don su zam masu yaƙini masu imani game da haɗuwa da ubangijinsu. Duk abin da ake so a isar maka na wa'azi, Ɗaya daga cikin dalilan isar maka shine ka yi imani akwai ran da za ka tsaya a gaban Allah. Ka yi imani akwai ran da za ka tsaya a gaban Allah. Shi kuma Allah matuƙar ka kyautata din baya tozartar da aiki. Baya tozartar da aiki. Matuƙar ka kyautata din baya tozartar da aiki. To sai Allah ya ce.